Rahmanir Rahim. Akan me za a ba Amal kayan faɗar kishiya mana? Ya kamata a bata har akwati uku. Imomi, idan ba za a bata akwati uku ba, me yasa baki akwati 12 naki ba? Murmushi ta sake cewa, "Momi, hakan ma yayi ai. Shin addini ne ya ce a yi kayan faɗar kishiya?" A'a, to ba za a kai mata ba. Momi, amma al'adar Bahaushe ne wannan. Janan, ba za a kai ba, ta faɗa, sannan ta tashi ta shiga ɗaki. Da sauri Janan ta bi ta ta riƙa ba ta haƙuri. Janan, na'am, kenan kin ba da goyon bayan Amal ta ci gaba da zama a gidan nan? Momi, ina so ki kwantar da hankalinki dan Allah, shi ma Jalal a sannan zai fahimci abin da ke ɓoye. Amma Momi, ina so ki bar shi ya auri wata ba ni ba saboda ciwon da ke jikina. Murmushi ta yi na tsawon 15 seconds sannan ta ce, Janan kenan. Kin yi tunanin mami bata sanar da ni komai ba? To na gano cewa baki da wata cuta, sannan na kira dakta ya sanar min cewar 3 second ne ke amfani a jikin abin da mai AIDS ya yanki. Daga zarar ya wuce wannan second din, to tabbas ciwon ya gushe a jikin abin. So lokacin da muka je, dakta ya ce mana 15 minutes, shi yasa muka rude, kuma kin san ba mu sake zuwa gwaji ba, kawai kika fara amfani da maganin masu ciwon, shi yasa hakan ta faru da ki. Amma ina son rayuwa da mace kamar ki a matsayin suruka, shi yasa na zaɓi ki auri Jalal. Duk da mami ta ce ta fi so ki auri wani ba shi ba, saboda ba ta so a shiga rayuwar shi dan tana ganin kamar kin cuce shi a baya. Hawaye gaba ɗaya sun ɓata mata fuska, babu abin da take sai share suna daɗa zubowa. Zanan, ba na so Jalal ya gano hakan har sai ya gane kuskurensa. Kar ki sanar masa, kinji? To Momi, amma ni ma ina neman alfarma a gurinki. Ki faɗi ko menene. Ina so ki bari a kai wa Amal kayan nan, sannan ki ban izinin zuwa gidan Hajar. Kano faɗi, ki bari sai bayan aurenki ki tambayi mijinki. Idan ya bari sai ki, idan bai bari ba ki hakura. Ina son sanin cewa shin da gaske ne dan gidan Adnan yana raye? Ba gaskiya ba ne, ƙarya take. Ai Jalal ya je har gidan nasu, sun ba shi haƙuri sosai, sannan sun zo nan neman gafarar abin da ya faru. Kin ga ko dan Adnan tabbas ya rasu, sai dai ki ta da Allah ya ji kansa da rahama. Amin, ta faɗa tana shashshekar kuka. Asabe ta kira ta, ta taya ta suka ja akwatunan zuwa fat ɗin Amal. Zanan bata shiga ba, ta ce Asaban ta kai ta ce in ji Jalal. Tana zaune kan kujera ta saka hannuwanta daga biyu a haɓa. Da sallama ya shigo, ta amsa tare da bin shi da ido. Ya dai, ko na canza miki kamanni ne yake bina da ido babu ko oyoyo? Jalal, ina tsoro gaskiya. Yadda ta yi magana ya saka shi sauran kallonta. Ƙarasa gaban ta ya saka hannuwansa bisa kafaɗinta ya ce, me kuma ya sake faruwa? Ina ganin in dai Janan ta shigo gidan nan, tabbas zamana da kai ya ƙare, saboda momi na matuƙar ƙaunarta. Kuma ni ma ina tsoron ta goga maka kanjamau, ni ma ka saka min. Ta karasa maganar tana kuka. Sakin ta yi jingina da wardrobe tare da haɗa hannayensa. Janan sai ta bar gidan nan da kafarta. Kina tunanin zan zauna da ita a matsayin mata ne? Kawai dai zan bi umarnin momi ne. Ga akwatuna an kawo min, wai in ji ka na faɗar kishiya. Wa ya kawo? Asabe ce. A fusace juya zai fita, ta riƙo hannuwansa. A dan Allah karkaje. Bari na je na ji dalilin yin ƙarya da sunana. A'a, ni zaka jawo wa fa, bana son shiga wata matsalar. Ai dama ni na san ba kai ba ne, dan Allah ka yi haƙuri. Amal, haƙurin da yake shine ke ƙara ja mana raini a idon Janan. Dan Allah ka zauna ka sanya wa zuciyarka salama. Zama yana ta tsaki, da sauri ta ɗauko ruwa a firij mai sanyi ta tsiyaya a kofi ta bashi. Gaba ɗaya ya shanye ya dara kofin. Ranar haka ya kwana cikin ɓacin rai, ita ko dama ta daɗe da daina baccin daɗi. Yau aka ɗaura auren Jalal da Janan, wanda bayan waliyanta da momi ce ta sa aka samu mata malamai, sai kalilan mutane da suka halarci masallacin su ne suka shaida auren, ba 'yan uwan Jalal ko ɗaya bare na Janan. 10,000 ya ba da a matsayin sadaki, duk da ya bakanta mata, amma ita murna ta yi, ta ce ai sadaki kaɗan ya fi albarka. Fat ɗinta daban na Jalal. Ya ce ta zauna, momi ko ta ce san bata yarda ba, dole su zauna fat ɗaya, in ya so kowace ta zaɓi bedrooms biyu. Haka kuwa aka yi. Jalal ya yi tamkar zai haɗiye zuciya saboda ɓacin rai. Da zai fita daga fat ɗin momi ko cewa ta idan baka kwana ɗakin Janan ba ban yafe maka ba. Ya tsorata sosai da jin furicin momi. Yana fita ta rufe fat ɗin nata, ta ɗauki Abba ƙarami ta kai bedroom, sannan ta kira mami ta sanar da ita abin da ke faruwa. Fada sosai ta yi akan abin da momi ta yi. A daren ko ta kira yan uwa ta daga sanar musu tare da ba su haƙuri. Haka momi ma ta yi. Jalal na shiga fat ɗinsa ya tarar da Amal a tsaye a falo. Dab da ita ya tsaya, ran saba ta ce, ba na son kowa ya san na yi aure. Hawaye ne kwance a fuskarta, ya sa hannu ya goge mata yana faɗin, momi ta bani izinin kwana a ɗakin Janan. Sannan ta ce in har ban aikata hakan ba to bata yafe min ba. Hakan na nufin, da sauri ya toshe bakinta ya girgiza kai. A'a, babu abin da zai faru, kar ki yarda ki saka zargi a ranki. Da kyar ya lallaɓa ta har sai da ta yi bacci. Kusan ƙarfe 1 ya shiga ɗakin Janan.
Bacci ma take abinta. Ya ja filo sannan ya kwanta akan sofa. Tsakin shi da yayi yawa ya saka ta farkawa. A hankali take murza idanuwanta har ta bari su duka. Ganin ya kunna light bai kashe bai saka ta ce, "Wai mene haka Jalal? Ka fa san babu kyau kwana da haske, please ka kashe mana gaskiya." A fusace muke ce, "Ba zan kashe ba, ai ba ɗakin ki ba ne." Dariya ta ce, "Oh, abin har da gori, to bari ka ji. Nan ɗaki na ne kuma alfarma ta yasa har zaka kwana a cikin sa." Alfarmar mai kanjamau? Allah ya kiyaye, wallahi ƙarya yake, ke ce kike cin alfarma ta. Kin rasa wanda zai aure ki, momi ta liƙa min ke, na yi da na sanin sanin ki a rayuwa. Kalamansa sun mata zafi, don haka ta ƙyale shi ta kwanta kawai. A week later, wulakanci da karuwa yake tsakaninta da Jalal. Tun abin na bata dariya har ya fara saka ta kuka. Bata faɗa wa momi ba kuma bata nuna mata komai ba. Gashi babu Abba ƙarami da ke ɗauke mata kewa tun da su mami suka zo, Fauziya ta ɗauke shi ta ce za ta kai shi gurin baban shi. Ya yi sati 2 sannan ya yi wata a gurinta kafin ta maido shi. Momi ko bata hana su ba, ta ce dama ya dace a riƙa kai shi gurin baban shi tunda shi kaɗai ya mallaka a duniya. Yau tana zaune a falo kan kujera tana chatting, kai ta ga an turo mata text kamar haka: "Yau ɗin nan Amal za ta fita gurin saurayinta, za su haɗu a wani babban hotel da ke wajen garin Abuja. Zan turo miki sunan hotel ɗin da namban ɗakin." Wai ke duk ina yake sanin wannan details ɗin? Ita ɗin ƙawata ce wadda ba ta iya ɓoye min sirrinta. Me yasa yake tona mata? Saboda ni ma ta tona nawa, ana gab da bikina ta sanarwa da wanda zan aura cewar ni lalatacciya ce. Da ya iya yarda sai ta ce za ta nuna masa zahir, sai da ta bari mun je hotel ban kwana da saurayina. Kawai ta kira shi ya zo ya ganni, haka ya ba su aure na, kuma har yau ban ƙara samun wanda ya ce zai aure ni ba. Sai dai kawai a yi harka a wuce gurin. Shi yasa ni ma nake son mijinta ya ga irin cin amanar da take masa. Dan inda ni ce na aure namiji kamar Jalal, ba zan taɓa kula wani ba. Amma kina ganin za ta yarda ta je gurin wani bayan tana son Jalal? Sosai ma, ai wannan jiya ya dawo daga Amerika kuma bata taɓa tsallake buƙatarsa ba. Dan kusan zan ce shi ya fara lalata ta. To shikenan, zan jira ki. Okay, amma dan Allah ku zo tare da Jalal, dan shine nake so ya ga komai. Zan yi ƙoƙarin yin hakan. Tana kashe data ta kunna TV ta fara kallo, kawai sai gani ta yi an canza tasha. Murmushi kawai ta yi sannan ta tashi ta yi ɗakin ta. Yamma, "Momi, ina son ki kira shi dan Allah, ki tambaye shi ina Amal ta je. Ki bar ni da shi, yau zai ga ƙazantar da nake son ya fitar da ita ya kasa fahimta." Wayar tashi ta kira ta saka a handsfree, tana shiga daga, "Hello, kana ina?" "Ga nan a hanyar dawowa gida." "Okay, ina Amal ta tafi ne? Na ga fitar ta tun ɗazu kuma bata zo ko ta ce min momi zan fita ba." "Eh, ta je gida ne, Umma ce ta kira ta za ta taya ta aiki." "Okay, to ka zo za ka kai ni anguwa." "To momi, ga nan zuwa." Kallon Janan ta yi ta ce, "Kin ji fa ƙaryar da ta yi masa." Kawai Janan ta ce, sannan ta ce, "Momi, bara ni je kar ya zo in sake laifi." "Okay, ai ga room number da address, zan gane komai dan ba zan bari ki je ba." Murmushi ta yi sannan ta ce, "To momi." Tashi ta yi ta tafi part ɗin nata ta kwanta kan kujera tana tunanin halin da Amal ta saka Jalal. Kamar daga sama haka ta gan shi a gabanta yana nishi kamar wani bijimin sa. A lafiya? Mari ya wanka mata a gigice ta miƙe tsaye riƙe da kuncinta. "Na tsane ki, na tsane ki, munafuka wadda ke haɗa ɗa da mahaifi. Jalal, ni kake wannan furucin? Abin har ta kai mu ga haka. Na yi miki makirar mace kawai. Wa zai faɗa momi wannan maganar idan ba ke ba? Zai san Amal ta je gida?" "Eh, tabbas ni na faɗa mata," ta faɗi tana zara idanuwanta da babu ko hawaye a cikinsu. Kalle kalle ya fara yi sai kuma ya hanyar fita. Har ya kai ƙofa ta fara kuka tana faɗin, "Ka dawo ka sake ni shine mafita Jalal, na gaji wallahi, dole zaman ya ƙare haka." Ta kai tsaya kusan minti 2 sannan ya bace kawai. Kan kujera ta faɗa tana kuka. "Dole ka so ni, babu wanda zaka so a duniya sama da ni. Ni ce mace ta farko da ka fara so a duniya, wallahi baka tsane ni ba Jalal." Kuka take dirza ita kaɗai tana jin fitar ta tashi ta koma bedroom ta kwanta, kan tana mata wani matsanancin ciwo. A ɓangaren su mami ko kai tsaye ta ce ya kai ta wannan hotel ɗin. Yayi mamaki sosai har yake tambayar me za ta yi a can, kasancewar ba ta fiye zuwa hotel ba sai da wani kwakwaran dalili. "Kai da kai kake driving ai zaka gani ko me zan yi a can ɗin ko?" Shiru yayi da ya ji kamar ta yi maganar da faɗa-faɗa. Suna ƙofar room ɗin mami ta yi knocking, shi da Jalal kan sha ɗaure yake, don haka da ido kawai yake bin momi. Shiru ba buɗe ba ta sake yin knocking. "I'm coming," daga ciki aka yi maganar. Muryar da Jalal ya ji ta hau tsinarsa, jin muryar yayi kamar gizo, tana buɗe suka yi ido huɗu da shi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa tare da rufe fuska ta ja da baya. Kallon ta yi tun daga sama har ƙasa, wando ne a jikinta irin skin tight ɗin nan. Bai je ƙasa sosai ba, sai rigar ta body hug kuma armless ce. Kanta babu dan kwali, ta saki kalabar attach ɗin har gadon bayan ta, wasu kuma sun zubo gaba. "Baby, ke da waye a nan?"
Matashin da ya fito daga toilet take magana, daga shi sai boxers da ɗan ƙaramin towel yana goge ruwan jikin shi. Ya matsa, Momi ta yi saurin riƙe shi ta ce, "Kar ka yi masa komai, Jalal. Da bata kawo kanta ba da babu yadda za a yi ya kawo ta da ƙarfi." Kuka Amal ta fara, ta tsugunna ta ce, "Dan Jalal, ka yi haƙuri, na tuba, wallahi ba zan ƙara ba." Kallon Momi ya yi idanuwansa cike da kwalla ce, "Momi, ki sanar da ni cewa abin da ido na ke gani mafarki ne ba gaskiya ba. Jalal, gaskiya ne wannan shine abin da nake so ka gane game da yarinyar nan. Ka kasa ganewa. Kwanaki ma ina shiga falon ta namiji na fitowa daga bedroom ɗinta. Na rufa mata asiri ne saboda ciwon ya mace na ya mace ne, shi yasa ne maka sake ta kaki." Saurayin nata da yake tsaye tuni ya gane Jalal, don haka shi ma a kunyace ya fara zura rigar shi. Hannun Amal Jalal ya fusga yi waje da ita. Momi na yi masa magana kan ya tsaya da saka hijabinta, amma ina. Bayan mota ya watsa ta ya rufe, Momi na shiga ya ja motar da ƙarfi. Yana driving yana hawaye har suka isa gida. Momi sauka ta yi ta wuce part ɗinta, shi ma ya wuce part ɗinsa. Da nan na jin shigowar ta sa ma ɗakin ta ki. Amal tana tsaye ta kasa daga kafarta ta shiga gidan, don tabbas ta san zamanta a gidan ya ƙare. Me yasa shedan baka min adalci ba? Me yasa da na yi aure ban bar yin wannan gurbatacciyar rayuwar ba? Zama ta yi a gefe tana kukan nadama daidai lokacin ya fito. Miƙewa ta yi tsaye, hawaye sharkau a fuskarta, ta fara kallon takardar hannunsa. Girgiza kai ta fara tana faɗin, "Ba halina ba ne, don Allah ka bari in yi maka bayani." Wurgi da takardar ya ce, "Babu bayanin ki da zan saurara, zamana da ke ya kare, na sake ki sake uku, Amal. Na shiga uku, don Allah ka yi haƙuri Jalal, kar ka ruguza min rayuwa. Amal, awa ɗaya na baki ki tattara komai na ki bar gidana, bana ƙaunar ganin ki, kada ki sa in yi abin da zuciyata ke asasa min." Wucewa ya koma ciki, cikin kuka ta shiga ta haɗa kaya a turoli ta tafi. Ko da ta je gida bata ba su takardar ba, sai kawai ta ce ya sake ta, amma ya iya faɗa mata dalilinsa. Kai tsaye Ummu ta karyata ta, yayin da Abu ke faɗin shine ya ga duhu kuma sai Allah ya saka mata domin ya wulaƙanta ta saki uku lokaci guda. Ita kuwa ganin abin take tamkar a mafarki, ko da ta nutsu ta daina kukan ta kira Sara ta faɗa mata. Ai kuwa ta ce ga ta nan zuwa da safe. Kusan ƙarfe 10 kuwa ta zo. "Ƙawata, lafiya na ganki haka kamar wadda ta shekara tana ciwo?" "Sara, an sake ni saki uku." "Me? Kin ga ƙawata, ba na son wasa, wani irin saki ana zaune kalau? Wallahi da gaske nake miki." Fashewa ta da dariya tana riƙe ciki, ran Amal gaba ɗaya ya ɓaci. "Sara, me haka? Ni fa ba na son rashin mutunci. Idan da kin san dariya zaki zo kina yi min, ai da baki zo ba." Dafa ta sai tana dariya ta ce, "Ba za ki gane ba ƙawata, wallahi na ji daɗin haka ne. Saboda abin da kika yi min, ni ce na sa Janan ta riƙa bibiyar ki don ta ga halin da kika ciki. Tun ranar auren ki ta san wace ce ke, domin na sanar mata da komai tun lokacin suna Egypt." "Ban gane ba, Sara." Tashi ta tsaye ta ce, "Yauwa, bara na ganar da ke. Kin manta abin da kika yi min, kika raba ni da Khalid ana gab da bikin mu? Shi yasa ni ma an ce sai na rama. Kin ga ke ma yanzu kin bar mijin naki, sai mu zauna mu dora daga inda muka tsaya." Kuka Amal ta fashe da shi ta ce, "Amma kin cuce ni Sara, Allah ya isa tsakanina da ke." "Allah ya isar mana baki ɗaya. Ke har kin manta abubuwan da kika min, amma da yake ke sakare ce har kika ci gaba da faɗa min sirrinki. Takan ne na gano bakin zaren, na barki lafiya, ina miki murnar saki." Ta fige jakarta ta wuce. Wayyo Allah, na cuci kaina, me yasa ne haka? Kuka sosai ta yi mai cike da nadama. Kallon agogo ta sake daga ƙarfe 2:30, duk gidan ta je shi wani iri babu Momi, tun asuba ta tafi Lagos. Sai kiranta ta yi a waya ta sanar mata cewa ta tafi don ba ta son Jalal ya kawo mata wata magana. Ta ce sai ta huce za ta dawo, gashi Jalal tun da ya dawo jiya har yanzu bata ga fitowarsa daga ɗaki ba. Baki ta taɓe tare da faɗin, "Shi ya sani." Tashi ta ta shiga ɗaki ta kwanta tana son bacci ya ɗauke ta, amma ina. Kusan ƙarfe 5 na yamma ta tashi ta naɗa daddumar da ta yi sallah, sannan ta ƙara fita falo ta zauna. Tana ƙoƙarin kunna TV ta ji tarinsa da ya bayyana ko ina a gidan. "Lafiya?" Ta yi maganar a fili. Tashi ta yi da sauri ta nufi bedroom ɗinsa. Tana buɗewa ta gan shi yana dafa bango yana ƙoƙarin fitowa, hannunsa riƙe da ƙirjinsa. Da sauri ta ƙarasa gabansa ta riƙe su. "Jalal, me ya same ka?" Kallon ta kawai yake, idanuwansa sun fara juyewa suna nushewa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jalal, lafiya?" Da kyar ta kama shi ta mayar da shi kan gadon. Fita ta yi da sauri tana hawaye ta je ta ɗauko waya ta kira dakta. Dawowa ta yi ɗakin, har lokacin yana tari sama-sama. Zama ta yi akan side drawer ta dafa goshinta tana hawaye. Jin ya riƙo hannunta ya sa ta juyo ta kalle shi. Yatsun hannunsa ya zura cikin nata ya riƙe sosai. Kallon shi ta yi, idanuwansa a lamshe suke. A hankali ta saki ajiyar zuciya. Cikin minti 30 dakta ya zo. Ƙoƙarin cire hannunta ta yi daga nashi, amma ya ƙi saki. Dakta yana ta tsokanarsa, magunguna ya rubuta sannan ya bashi wasu ya tafi. Da sauri Janan ta tashi ta bawa Asabe ta ce ta je kemis ta siyo. Dawowa ta yi ta shiga toilet ta haɗa masa ruwan wanka. Fitowa ta yi ta zauna gefensa ta ce, "Ka yi wanka sai ka ci abinci.
Na haɗa maka ruwa. Kai kai ya gyaɗa. Ita ta taimaka masa yi wanka, sannan ta shirya shi. Tea ta haɗa masa mai kauri ta bashi ya sha ya kwanta. Ya samu kulawa sosai a gurin Janan, cikin kwana 2 ya warware. Ai kuwa ranar ta juye masa, don tun safe da ya ce mata zai je ofis ta yi mishi a dawo lafiya. Kusan ƙarfe 3 ya dawo, tana zaune a falo tana kallon fim. Tun bayan amsa sallama ba ta ƙara ce masa komai ba. Zama ya kan kujera ya ɗan kalle ta ya ce, "Wallahi na gaji sosai." Tashi ta tsaye ta kalle shi ta taɓa baki ta wuce. Bedroom ɗinta ta je ta zauna ta saka hannunta a haɓarta tana zaune ko ya shigo. Da sauri ta tashi za ta fita, yi saurin cewa, "Idan kina ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki tsaya." Cak ta tsaya ba tare da ta jiyo ba, takawa yayi har gaban ta ya ce, "Me ya faru? Me na yi miki? Waye ya zo ya zuga ki lokaci ɗaya haka har kana tunanin akwai wanda zai zuga ni? Jalal, kai fa ka faɗa cewa ka tsane ni, to menene amfanin sakar maka fuska? Darajar rashin lafiya ce ta sa na kula da kai har tsawon kwana 2." Za ta tafi ya riƙo hannunta tare da juyo da ita suna fesin juna. "Ke ce fa, ke ce wannan macen wadda na fara so a rayuwata, na so ki so mara misaltuwa." Hawaye ne kawai ke fita daga idanuwanta. "Jalal, ba na son ka yaudari zuciyata, me za ka yi da ni? Ni ce fa wannan mai cutar kanjamau. Mun yi waya da mami ɗazu, na ba ta haƙuri, na ce kuma ta taya ni baki. A nan ta sanar min cewa ba ki da wannan cutar, kuma har ta turo min result ɗin ta waya. Ina son ki da babu yaudara a magana ta. Ina so ki yi min alƙawarin zama da ni har abada, muna son ki daga ni har momi." Jikinsa ya rungumo ta ta lafe tana kuka mai cike da farin ciki. Da sauri ya nufi ɗakin ta, ta sako ta ɗauko wristwatch ɗin ta ɗora masa. Sambatar hannun yayi yana wani murmushi mai cike da bayyanar farin cikinsa. Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya ba mu ikon kammala muku wannan littafi. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Ina fatan za ku yi mana uzuri akan wasu abubuwa da kuke ganin kamar ya dace in saka kuma ban saka ba. Za ku ga na datsa labarin Hisham, na so saka shi a littafin sai wasu suka kawo min korafin zan ja littafin ne. So zan ci gaba da labarin Hisham mai taken Kaddara Ta. Labarin Hisham labarin gaske ne, ma'ana true life story ne. Ban san yaushe zan fara ba, zan iya yi a koyaushe ma daga nan zuwa kowane lokaci. So kar ku yi ta zura ido ku ji ni shiru. So alhamdulillah, alhamdulillah.